Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ndume ya bayyana cewa ya kamata Tinubu ya damu idan har tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari baya goyon bayansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Senator Ali Ndume ya shawarci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya damu idan har tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari baya goyon bayansa. Yayin hira da aka yi da shi a shirin Politics Today na Channel TV, Ndume ya bayyana cewa ko da yake Buhari na da kuri'a ɗaya ne kawai, amma har yanzu yana da kima a arewacin Najeriya. Sanata Ndume ya bayyana hakan ne bayan tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya jagoranci wasu manyan 'yan adawa wajen kai masa ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna a ranar Juma'a. Ndume ya kara da cewa shi ma yana shirin kai masa ziyaran. Ya ce magoya bayan Buhari sun ragu a hankali, wadda hakan ba abin mamaki ba ne tun da bashi da iko yanzu bayan shafe kusan shekaru 8 yana mulki. Tabbas farin jinin da duk wata kimansa ta ragu sosai, amma ba za ka iya cewa ya kare ba, musamman idan aka yi la'akari da talakawan arewa. Goyon bayan da Buhari ke da shi yana da matuƙar ƙarfi, wani lokaci har sai ka ce ya wuce kima. Idan Buhari zai zo nan yanzu, za gan jama'a suna tururuwa domin ganinsa, kowa har ma da masu sayar da kayan lambu za su fito. Buhari har yanzu yana da goyon bayan talakawa. Tinubu ya kamata ya damu idan Buhari baya tare da shi. Kowace kuri'a na da muhimmanci, kuma Buhari na da ɗaya. Tinubu ya kamata ya damu a matsayi na ma, domin nima ina da kuri'a ɗaya, shi kuwa baya da tawa kuri'a. Daily Trust ta rawaito cewa akwai fargabar game da yiwuwar ficewar ɓangaren CPC daga jam'iyyar APC, musamman bayan ziyarar da wasu gwamnonin APC suka kai wa Buhari a Kaduna, wadda ta farko aka ɗauko a matsayin ziyara ta al'ada amma daga baya ya janyo cece-kuce. An tattaro cewa gwamnoni sun roki Buhari da ya shiga tsakani domin hana ficewar muhimman 'yan jam'iyyar CPC daga jam'iyyar, musamman ganin yadda ɓangaren sa ke da tasiri matuka a APC. Fargabar da ke cikin APC ita ce idan CPC ta fice daga gaba ɗaya, hakan na iya zama barazana ga nasarar jam'iyyar a zaɓen 2027. A hali yanzu dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ne ya fara bayyana ficewarsa daga APC zuwa SDP, inda ya ce ya sanar da Buhari kafin ya bar jam'iyyar. Hakan kuma wasu tsoffin ministocin Buhari na shirin bin El Rufa'i zuwa SDP, yayin da jiharsa ta Katsina ma da dama daga cikin membobin APC sun koma SDP. CPC dai jam'iyya ce da aka kafa ta a 2009 kafin ta haɗu da ACN, wani ɓangare na APGA da ANPP a cikin watan Fabrairun 2013 domin kafa jam'iyyar APC ta yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.